To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatun masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu ko da yaushe kuke jin mu da masoya wasan gargajiya a faɗin Najeriya. To a yanzu za ku ji ni da wani wato babban wato masoyin wasan gargajiya shi ma kuma wanda yake, amma dai da farko yanzu muna so za ka gaya mutane sunanka da ɓangaren da kake da garin da kake da farko.
Ok, assalamu alaikum.
Amin wa
Sunana Isiya Aro.
To, Isiya Aro.
Ina jihar Jigawa a Gumel Local Government.
Na'am.
Kuma masoyi na kudu babu sofa ne.
Eh, na'am.
Yawwa.
To Malam Isiya, mun ji ka ce kai ba kuɗi ne, kuma misali duk wanda ya ji kana ji na ko?
Ina jin ka, ina jin ka Malam Musbahu.
Malam Isiya, duk wanda ya san yankin dama Hadeja an san kudawa ne. To Malam Isiya, mutane suna ganin cewa da kudu an san ku da yaƙi, ko ku ƴan kaɗan da kuka zo za ku iya kare dambe. Amma kuma wannan zamanin da ya zo an ga ba ku da mayaƙa na dambe wanda za a ga cewa ga baki ɗaya yanzu ku ba ku da ƴan dambe. Me yake kawo wannan matsalar?
Eh to wannan rahin ƴan dambe ai akwai harka ta rayuwa.
Na'am.
Kuma ƴan kaɗan mu yanda muke da jarumta.
Na'am.
Mun yadda mu ƴan kaɗan ne.
Na'am.
Amma har yanzu duk gidan damben da ka je ba za ka rasa mu ba.
Na'am.
Kuma ana wasan gargajiya da mu.
Na'am.
Saboda haka muna da mutane irin su Audu Razaki Bola wanda suka bari domin shi kaɗai garkuwa ne mu a gurinmu.
Na'am.
Domin abokan wasansa na arewa da gurma da hayan suna na suna.
Na'am.
To gaskiya mu irin rahin su Audu Razak mun dan samu gibi a ɓangaren dambe na kudancin Najeriya.
To Malam Isiyaku, duba da cewa Abdulrazak Ebola ya yi muku bajinta, ya fito muku da sunan ƙara sunan kudu a Najeriya, kuma yanzu gashi Abdulrazak Ebola ya yi ritaya. Kana ganin cewa ba ku da wani wanda za ku iya cewa ku nuna ku ce gashi ya hau wannan matsayi na Abdulrazak Ebola?
Alhamdulillah, a yanzu muna da mayaka matasa.
Na'am.
Ke ganin za su taka sawun Abdulrazak Ebola a kudu. Saboda muna da irin su Alimbata Isarka, muna da irin su Zazu. Kuma alhamdulillah a nan Kano kaga yanzu kwanan nan mun karɓi bako daga, kuma ba bako bane dama namu ne.
Na'am.
Garkuwar Dutse.
Na'am.
Wanda dama namu ne, dan dutse ne, kawai gigi ya ɗauke shi ko sha'awa ko riki ya mai da shi gurmaɗa. Alhamdulillah mun gode Allah ya dawo gida. Ya gane ya dawo gida.
To Malam
wanda kuma da
kana ganin cewa Garko Dutse, kana magana Garko Dutse, mutane suna cewa wai Garko Dutse wai kamar kun siyo wai kun siyo wai kamar mara zuciya, wai matsoraci ne, ya zaka ce da wannan?
Ai Garko Dutse ba mara zuciya ba ne. Domin a shekaran jiya ai na ga damban da su taka da yi da yagon yolo dan zuru. Wanda ake cewa Garko Dutse ya tsorata. Ai hija da baya ga rago ai ba tsoro ba ne, ai kin tsahiri ne musu bawo.
Na'am.
Kuma alhamdulillah jiya ai duk duniya ta gani an taka dambe tsakanin Garko Dutse da hi yagon yolo. Me yawa kana? Garko Dutse yi ya bige yagon yolo ko yagon yolo ya bige Garko Dutse? Ai mu mun ga yagon yolo ya taba kasa.
Eh, an shagon yalo an bige shagon yalo wai, amma ana ganin cewa wai kamar dan daga masa kafa yayi ne saboda daga cikin su ya fito.
Babu daga kafa. Ai kamu ne ya masa, kamu ne da gilli ya bar su, ke so ya nuna duniya dama Garko Dutse ba kowa bane, su ne shi. Saboda haka kuma ya zo kama, alhamdulillah Garko Dutse kuma ya fidda kudawa kunya. Mu a jiya mun yi bacci har da yin kore, mun yi bacci har da saleba. Domin ya fidda duk wani bakurin da yake Najeriya kunya.
Malam Isiyaku, yanzu ga gasa ana yi a Kano, kuma wannan gasa da ake yi a Kano mun ga akwai Jamus, akwai Gurmaɗa, akwai Kudu. Sakamakon cewa mun ga kudawanku gabaki ɗaya yanzu a cikin wannan gasa saura mutum biyu, mun ga sai zazzare ku ake, akwai gwanayen ku kamar su yar mage, su gasa nan dai da yawa wanda duk an ciccire su misali a wannan gasa. Me za ka wannan gasa musamman wacce ake yi a Kano?
Ai Malam Basubahu, ai a wannan gasa da aka zare yar mage, mu mun yadda an zare yar mage, amma rafari ya mana ba daidai ba, domin mu yadda muka dawo rafari ai yayi officiating, fiya officiating zai yi, kowane ɓangare ya zama nasa ne. Amma mu a gaban mu mun ga yar mage shi ya fara bige Ramadan.
Na'am.
Amma da fari ya zo ya mago-mago ya ce Ramadan bai mutu ba. Me ya hana Ramadan a ce ya mutu a wannan gasar? Wanda mutumin da ya zauna ya taba kasa a ce bai mutu ba?
Malam Isiyaku, ai a lafari an ce complain din da yake a wannan lokaci, lafari ya riga ya busa. Wai ya riga ya busa, kuma wannan busawa da ya yi, dalilin wai wannan busawa da ya yi, ya ga Ramadan ya riƙe hannun yar mage. Da ya riƙe hannun yar mage, Yana kai wa 'Yar Mage bugu, sai ce bari ya busa ya wa Ramadan wonin. Ya busa kenan zai wa Ramadan wonin, sai kuma Allah ya kawo wannan kisa, sai Ramadan, sai 'Yar Mage ya bige Ramadan. To kaga tunda ya riga ya busa, babu wannan kisa a tsari na shi lafari da ya riga ya busa. Maybe ku kuna nesa ba ku ji busan ba, shi yasa zaka ga da yawa wasu Kudawa suna ta complain akan wannan. Amma dai kai me a mahanga, kai me ka gano a wannan magana?
A ni malama zuwa a mahanga ta gaskiya babu wannan. Ba magana hurawa, domin lokacin da ake damban nan da Ramadan, ai ba magana hura, dan ba ake hannun kowa yana zuwa jikin kowa. Kuma mu mun san dama Ramadan dan damba ne tabbas, amma baya jin daɗin damba da 'Yar Mage. Baya jin daɗin damba da 'Yar Mage. Domin a lokacin ba hura usur ba, kuma yaron Allah ya bayi nasara, shi ya nauyi Ramadan. Ramadan ya zauna, kuma kowa ya ga Ramadan ya zauna. Ramadan manya da ɗan damba ne, kuma mu na malama su bawo.
Ba za ka karɓi uzuri na lafari ba da ya ce ya riga ya busa? Karɓi wannan nasa mana.
Ai wannan Ai wannan uzuri na lafari ni ba a guna ni ban karɓe shi ba. Domin ai na gaya ma jiya ma na ga damban da aka yi tsakanin Garkuwa Arewa da Shagon Gwam. An hura usur.
Na'am.
An taka dambe.
Na'am.
Allah ya ba namu nasara. Duka ɗaya wa Garkuwa Arewa ya zauna.
Na'am.
Amma kawai aka ce wai ko Arewa bai mutu ba. Aka dawo kuma kare yake na ma kai ragon layya.
A ina ji ba ku fuskanci wannan damba ba. Ka san ai damba ne wanda ake yin sa na naira miliyan 3.
Eh, na sani, na sani.
To A tsarin wai wannan wasa su kuma wa'inda suka sa kuɗi sun ce idan aka riƙe mutum ya faɗi, in dai ya sauri ya tayi da kansa, to wannan kisa za a ba mutum foyin a maimako, za a rubuta foyin guda biyu, sannan a kuma komawa wasa. Ka gane?
To, to mu wannan dokar ta fara aiki akan mu kenan.
Eh, shi
To, yi mana mu akan mu ta fara aiki mana. Eh.
Ba akan ku ta ƙara ta fara aiki ba. Ai tun kafin fara wasa abin da suka ce kenan. In mutum ƙasa ko dukan ka aka ko kai ka kai duka ka je ka shari ƙasa, wannan kisa bai zama kisa ba, ya zama dai an samu foyin a kanka.
Eh. A to ai mu malama su ba alhamdulillah. Mu dai Kudawa mu mun san irin abin da ake mana a gidan dambe. Ko mu dama jajirtattu ne, ba mu da yawa sai ƙoƙari. Domin yanda muka ragu muka zama yan kaɗan. Idan da a gurma ne ko arewa aka ce zan zama yan kaɗan, da an suna zariya suna guduwa. Amma har yanzu mu namu suna nan yin a gidan. Muna yan kaɗan ɗin.
Malam, ai kuma mun ga sai zarewa kuke kuna tururuwa kuna koma Jamus.
Ya yo wane ne ai Dogon Aleka ne ya koma Jamus. Wannan kuma ko wani hange da yake. Kuma ina tare da wani ba'are ma a nan. Nake ce masa ai dan Hausa ma koma Jamus, yace wai ba su karɓe ba, ni har an bai ma Garkuwa Arewa. Karɓa ta kare.
To yanzu kaga yanzu daga dai wannan lokaci ana ganin kaga wajen mutum biyu kun asara su wanda suka gudu suka dawo ɓangaren Jamus, akwai shi Dogon Aleka, akwai kuma Shagon Dan Hausa wanda shi ma kuka tafka wannan babba asara. Shagon Dan Hausa kinan kai da bakin ka yanzu kana faɗa tun da ya riga koma Jamus gashi nan ya fara matsa muku, ka ce gawa za ta kashe mai rai.
To ai gawa ce ta kai mai rai, an halaka mutum su masu babu. An ce a'a bai mutu ba. Mun dawo turmi na biyu yana neman ba mu wahala, amma alhamdulillah mun ƙara bige shi.
To Malam Isaku, baka ganin mutane za su ce a'a kamar ku Kudawa kamar wai kamar borin kunya ne kuke yi, saboda cewa kun ga cewa yanzu an fi ku yan dambe, an fi ku abun nan, kuma mutanen ku yanzu yan ku kanku yan damban naku sai za da jiki suke fita misali?
A wannan ai babu wani borin kunya. Ai mu wannan yan kaɗan da suka rage mana, mu mun amince da su domin muna da ƙwarin gwiwa, muna da yara matasa wanda mun yi da dama da yaro ake yin babba. Audarza ya bar mu amma bai bar mu ba. Domin ya bar baya da kura. Yaran da ya rena har yanzu suna nan ana mayaka ne ana yaki da su. To da Audarza mu har yanzu ya bar mu amma muna tare da shi bai bar mu ba. Kuma alhamdulillah wannan yan damban mu yan kaɗan mu da su muke alfahari. Amma abin da muke kira duniya tana gani su referees suke wa ku da adalci. Domin duk da abin nan ɗin kasancewa mu yan kaɗan ne. To wani yan kaɗan ɗin ai mayaka ne yan kaɗan ɗin wannan.
To ya baka ganin cewa su Paris abin da suka gani shi suke busawa?
Eh, wani lokacin suna busa, amma wani lokacin kuskure suna bada haƙuri. Domin a tarihi muna gani suna bada haƙuri daga baya sai su yi kuskure. Wanda wannan officiating sun yi hibuwale in kuma sun yi kuskure ba a dawo da abu kuskuren da aka yi a ce an gama da mu. Yanzu kisan yar mage, ai yar magen an bar yar mage, eh ya tafi inda ba a tsammani.
To ai an busa ne shi yasa.
To haka rafari ya ce, amma ai na ga an ɗora an ce rafari ya kuskure. Na gani an ɗora, Malam Musbahu, na hau YouTube an ɗora, kafin in gani an ce rafari ya yi kuskure. Ni a hura damben Yar Mage da Ramadan.
To Sai ku ɗauki wannan kuskuren in ma kuskuren ne misali, in kuma ba labari ba kuskure ya yi ba, ya riga ya ba da uzurinsa, ya ce ya riga ya busa usur, ku ne ba ku ji wannan busan ba da ya yi.
aka ce rafari ya kuskure. To amma mu mun ɗau wannan kuskure, amma a ga Femi saboda haka yake mana adalci, yake dubawa. Yake duba mu da duk da yawancin mu yan kaɗan ne, amma mayaka ne, ake ɗaga mana kafa. Kar ba mu yi abu na kirki a ce ba mu yi ba, a dawo a sake. Ai bai kamata ake amma ana lahewa ba.
Gaskiya ne. To Malam Isa, akwai kudawan ku da yawa wanda suke faɗin duniya wanda za su ji wannan tattaunawa tamu da kai, wacce aka baka dama ka siyi fili wato na a wannan lokaci muke tattaunawa da kai, me fatan ka da kudawanku na ƙasa na duniya gabaki ɗaya?
Wallahi alhamdulillah, ina wa duk wani bakude a fatan alkhairi, shugabanninmu na kudancin Najeriya da suke ko ina, ina musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da su, Allah kuma ya ƙara mana juriya da haƙuri da abin da ake kudawa muke haƙuri mu cinye shi.
To yanzu
Ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare, kuma Allah ya ɗora mu akan waɗanda suke ganin za su mai da mu ƙasa. Allah ya ɗora mu akan su, kuma alhamdulillah da mu da ina kira da mu shugabanninmu na kudu ake zama da 'yan dambe. Wani lokacin barin ɗan dambe daga nan ya koma can, wani lokacin ɗan abu ne kankane zai bari ɗan dambe rai ya ga ba amar adalci ba zai bari. To duk lokacin da ɗan dambe aka bata masa rai, to a tayayehi, a tayayehi, inda matsala ya zo a biya masa ita. In 100 ya kawo a biya masa 40 ko guda 50. To a ɗan bai haƙuri, ko laifi yayi kar a nuna yayi laifi. Domin kaga fitar Dogon Aleka, ai mun ga damban da aka yi na gasa, buge shi da Bahagon Inda yayi, ya yi ƙoƙari tabbas. To amma aka nuna kawan bai ƙoƙari ba, shi kuma ya hau dokin zuciya ya ce ya bar mu. Ko wannan mun tabbatar gaskiya ne, Dogon Aleka mun yi asara, gaskiya ne, mun yi asara, na yarda da wannan. Na yarda mun yi asara. To amma kira da nake da shugabanninmu na kudawan Najeriya, duk abin da ɗan dambe ya yi, to kar a bi zuciya a ji a ɗan dambe magana mai ciwo wacce har zai zo ya buruce mana ya ce ya bar mu. A alallahi ɗan dambe, domin mu ne hi kuma hi ne mu. In ba mu ba zai damba ba, mu ma an ba hi ba za mu zo mu kalli damba ba. To a tareraye hi kan matsalarsa, a warkan masa, a jajjabe shi, a bai haƙuri, a tsonar da shi. Kar ba ake yawan fita, wannan ba ta mana daɗi.
Gaskiya ne. To Malam Isa, alhamdulillah a wannan lokaci muka kai ƙarshen wannan hira da mu da kai, kuma masu sauraron mu wanda kuke jin mu a faɗin wato duniya ga baki ɗaya dai, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, kamar yadda muke ƙara gaya muku a duk wannan lokaci, duk wani mutumin da yake so za mu tattauna da shi ba tare da cin mutuncin wani ba da kuma ba da shawara akan harkar wasan gargajiya, zai iya kira mu a wannan lambobi kamar yadda kuke kallo. Filin dai da ake siya na tattaunawa wanda za mu yi da kai ba yawa ba tsada, ₦5,000 ne. Wanda mutum yake da ra'ayi da niyya zai iya kira, za mu tattauna da shi ba tare da cin mutuncin wani ba. Malam Isiyaku, mun gode, Allah saka da alkhairi.
To malama na ina godiya, alhamdulillah. Alhamdulillah, ina gode, madalla.